Wanda kuka kawo magana ita wannan ƙungiya ta Nigeria Vigilante Group. Vigilante Group dai wata ƙungiya ce wadda tun daga ƙasa take, tun daga ta kafa ta gama duk ƙasoshin local state na Nigeria, wanda Katsina State ita ma ba ta ciki. Kuma ina alfahari da cewa ita wannan Vigilante Group ta bazu a kowace local government ta jihar Katsina, kuma an tabbatar da cewa kuna yin ayyukanku bisa tsari kuma bisa doka, kuna taimaka ma jami'an tsaro domin kawo tsaro a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Muna godiya gare ku kan wannan abu da kuke yi na taimaka ma al'umma. Abinda muka sani cewa shine ita Vigilante Group tana ɗaukar matasa ne da dattawa, har da wanda ma wuce shekara 35 yana shiga cikin wannan ƙungiya, domin da yawan su akwai waɗanda sun yi aikin tsaro a da sun ritaya, wasu kuma daman can suna ba da gudunmawa irin wannan ga ƙungiyoyin addini na Jama'atu Nasril Islam da Hisba da dai sauransu. Tunda kuna ba da wannan gudunmawa, ko ga ya dace kuma ku zo ku haɗu a cikin wannan group na Vigilante Group domin ku taimaka wajen harkar tsaro da ta addabi jihar. Muna godiya gare ku. Kuma kuna sane da cewa gwamnatin jihar Katsina za ta kirkiro ko tana shirin kirkiro Katsina Community Watch Corps. Ita Community Watch Corps ba ta da bambanci babba tsakanin ku da su, tsakaninsu da ita wannan Vigilante Group. Kada ku ɗauka kishiya ce za a yi muku. Group ne wanda za a yi na matasa waɗanda za a ɗauka a tabbatar da in za a ɗauke su sun bi ƙa'ida da kuma dokoki na ƙasa. Abinda ake so shine a ƙara ma jami'an tsaro ƙwarin gwiwa, domin sun yi ƙaranci a jihar nan. Idan aka haɗu da ku da su 'yan Katsina Community Watch, to za a yi confronting ɗin duk wata matsala ko wani barazana da ke addaban mutanen jihar Katsina. Muna tabbatar muku gwamnati shirye take ta taimaka muku kan abubuwan da kuka gabatar yanzu. In kuka rubuto kuka aiko, za a diba su kuma za a tabbatar da cewa an taimaka. Domin aikin da kuke yi abu ne wanda zai taimaka ma al'umma kuma zai taimaka ma ita kanta gwamnati wajen shawo kan wannan matsalar tsaro. Kamar yadda kuka faɗa, yadda ake recruiting ɗin nan kusan ya zama daidai da wanda za a yi na Katsina Community Watch. Duk wanda za a ɗauka, za a tabbatar da iyayen shi sun yarda da ya shiga wannan, kuma ya zamanto bai wuce shekara 35 ba, kuma ya zamanto tun daga mai unguwarsu zuwa village head ɗinsu zuwa district head, wato hakiminsu, ya tabbatar da cewa wannan wanda za a ɗauka mutum ne jarumi kuma nagartacce, kuma wanda baya da wani matsala ta rashin da'a da sauransu. Za a ɗauke su a training ɗinsu, a haɗa su da jami'an tsaro tare da makamai domin ya zamanto sun zo sun kare al'umma. Ina muku tabbacin cewa gwamnati tsaye take. So duk wanda ya wuce shekara 35, muna ba shawara ma idan ya shiga Vigilante Group zai taimaka, domin mu kan wannan Katsina Community Watch din zai zamanto in ma ka wuce shekara 35, kila daga cikin kuma za a zaɓi wasu kwamandoji waɗanda za su taimaka ma wannan. Kuma kun yi magana kan kuna da buƙatu na mobility, wato abin hawa wanda za a taimaka muku. Muna buƙatar in kuka turo, gwamnati za ta diba shi. Doka kuma wadda kuka yi buƙaci cewa ya kamata a yi doka, ina tabbatar muku cewa gwamnan jihar Katsina a jiya ya aika da wannan doka a majalisa domin kafa ita kanta Katsina Community Watch da kuma Vigilante Group da kuma irin aikace-aikace irin naku. Wannan abu yana gaban mai girma gwamna domin ya diba, ya tabbatar da shi, ya tabbatar da cewa duk aikin da za mu yi zamanto bisa doka ne ta jiha wadda za ta zamanto ta taimaka ma al'umma domin kawo tsaro da ta addabi jihar Katsina. Muna godiya gare ku kan wannan ziyara da kuka kawo mana, da fata Allah kai kowa gida lafiya, Allah kuma ya ƙarfafa muku. Abu na ƙarshe da nake son in faɗa shine, ba a yi sati guda ba gwamna ya ba da approval na miliyan 17 na a taimaka ma waɗannan ire-iren ku waɗanda suka rasa rayukansu wajen kare al'umma. Sunayen suna gaban sabon SA da aka yi na IDP da kuma victims na wannan banditry. An naɗa sabon SA wanda za a yi wannan, kuma gwamnati tana nan shirye take. Ministry za ta yi guda kacakam ta security Kawo tsaro da security. Ba don komai ba saboda wannan gwamnati ta Dr. Dikko Umar Radda ta ba harkar tsaro muhimmanci fiye da kowace harka a cikin gwamnatin. Ina fatan Ubangiji Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya kawo tsaro kyakkyawa a cikin jihar Katsina, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Gode.
Albashin da aka yi musu ba aka yi musu ba, aka yi mun baki a baya dama ana taimakawa. Sai aka ce kuma dama mun rubuta report cewa an kashe mana mutum kaza. To zuwa 30 ga watan 6 mutum 36 aka, zuwa 30 ga watan 6 an kashe mana mutum 36, an raunata mana mutum uku. Mun rubuto ma gwamnati tun ma ba a yau ba, ita ce mun rubuta mata sunan su, kuma yan mana alƙawarin za a taimaka ma kowannen su naira 1,000. Kuma yadda ake wani payment ɗin dubu dubu, yadda suke yin shi, ana aika mutum, iyalan mutum su zo, mata ɗaya gare ka, mata biyu gare ka, da mai garin ka da tabbacin iyalan ka ne, a ba su wannan taimako.
Su kuma waɗanda suka ji raunuka?
Wanda suka ji rauni suka zo da kansu, dama da sunansu, akwai sunansu, akwai lambar wayansu, akwai komai, domin a identify da shugaba nasu na ƙungiya ya zo identify a ba su wannan taimako.
Kamar nawa su kuma?
Sun ce 250,000 na ba.
Me za ka ce ma sauran mambobin waɗanda ba su
Mambobin da nake cewa kamar kusan in ce duka, inda dama kwamitoci ne na kira. Tun da kwamitoci sun ina kira su, kuma za su kira kwamitoci su yi masu albishir. Ina kira a gare su a ƙara sadaukar da kai domin ba gwamnatin, wannan gwamnatin goyon baya ƙudurinta, kamar yadda mai martaba Sarkin Katsina, Sarkin Daura suke kuma da cewar mu ci gaba da bauta mu jama'a mu wannan aiki don ƙungiya ce da mai. Ina kira gare su su yi su ci gaba da sadaukar da rayuwarsu yadda ma aka samu sauƙin aiki, waɗannan 'yan matasan da za su nuna na. Ina kira gare su kwanta kwanta.
To, wani fata gare ka ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya?
Fata nake ga al'ummar jihar Katsina, farko dai a ba mu haɗin kai. Babban matsalar da muke samu, sai mu je mu nemo mai laifi ko a kama mai laifi, daga ana ƙumbiya ƙumbiya ko wani abu. Muna kira ga jama'a da su.